Kana yaban 'yan Shi'a, wanda mu magana kaulan wahidan a wurin mu 'yan Shi'a kafirai ne. Sai dai a yi haƙuri. Mu mun kasa ma yadda musulmai, mu kaulan wahidan 'yan Shi'a kafirai ne. Dan babu yadda za a yi, ba yadda ka bullo min da ɗan Shi'a, ni dai a kafiri nake kallon sa.
Da kake cewa 'yan Shi'a kafurai, a matsayinka na me a cikin musulunci kake ce ma wani kafiri? Domin Ubangiji da kansa ya ce kakkace wa ɗan wanka kafiri. Abin da ke mai da mutum musulmai ko abin da ke mai da mutum musulmi shine kalmar shahada. Idan mutum yayi kalmar shahada, musulmi ne. Kuma ga kai yau ka zo ka ce ku kuna ganin 'yan Shi'a kafurai, a matsayin ku nawa a cikin musulunci? Wani annabin aka aiko maka ya tabbatar maka kai musuluncinka Allah ya karɓi? Wani abu ke da kan wani abu kake da yaƙini cewa kai izalancin da kake yi kai na Allah ne? Wannan aikin Allah ne, amma kai ɗan izala, saboda shishigi da tsaurin ido, sai ku dinga wasu ababen da ba naku ba. Waɗanda ake cewa ‘'yan Shi'a, ka san su? Ka san waɗanda ake cewa ‘'yan Shi'a? Su ne mutanen da bayan mutuwan manzon Allah suka ce ba za su yadda gidan manzon Allah ya tozarta ba, su ake cewa ‘'yan Shi'a. Ku karnukan Banu Umayya, waɗanda suka kakkashe wa annabi jikokinsu, har wa yau kuke ba su ƙariya. Ai dama ku Saudiya ke kawo muku kuɗi a raba muku, ku dinga haushi akan ‘'yan Shi'an nan. In ana neman tabbataccen musulmi a yau duniya wanda ke da kishin musulunci, bai wuce ɗan Shi'a ba. Shi nake gaya maka. Yau ana kai hari garin musulmai, ‘'yan Shi'a suke tashi suke mai da martani akan waɗannan mutanen. Ku da kuke kira kanku ahli sunna, me kuke wa musulunci? Nan in ka zo Ghana, waɗanda ake cewa ‘'yan Shi'a, ‘'yan Iran, sun buɗe mana Iran clinic yana Sakar. In izan za ka yi tafiya wurin mutane suke za suke vaccine. Sun zo sun buɗe mana Islamic University a Ghana, ‘'yan Shi'a. Sun buɗe muna Auza a Ghana, da kowane ilimi kake son ka je Auza za ka samu. Ba sai ka zama ɗan Shi'a ba. Arna duka na zuwa wurin suna ɗaukar ilimi. Ku da aka ce muku ku ne daular musulunci, me kuke wa Afirka? Sai dai ku zo ku kwashe mutane ku kai su su ci shinkafa da kaza. A zo a dinga kafirta mutane. Banda wannan, me ake gwada wa mutane? Ba za a gwada mutane sana'a, a gwada mutane engineering, a gwada wa mutane doctrine ba. Abin da Saudiya take wa Afirka, sai dai ta zo ta kwashe mutane ta je ta gwada musu akida, kamar yadda aka gwada maka akida. Yau ka fito kana ce ma wasu kafurai. Kai waye tabbatar kai musulmi ne? Kuma abin da ke shigar da mutum musulunci shine kalmar shahada. Ku tara mutane ku ce wai suna zagin sahabbai, suna zagin Abubakar, suna zagin Umaru, suna zagin Usman, suna zagin Hafsa, suna zagin Nana Aisha. Amma waɗanda kuke cewa ‘'yan Shi'a na zagin sahabban nan, saboda su ma ba su da hankali. Ai da ya kamata su tambaye ku me waɗannan sahabban suka yi ‘'yan Shi'a ke zagin su. Ai ‘'yan Shi'a ba mahukata ba ne da za su tashi su dinga zagin sahabbai. Sai ku gaya musu abin da sahabban suka yi ‘'yan Shi'a ke taɓa su. Annabi ya ce ma Imamu Ali, "Man kuntu maulahu fa za Aliyu maulahu." Ya gaya gaban sahabbai. Kowa na wurin. Annabi ya ce duk wanda yake ni da ubangidansa, a baya na Ali da ubangidansa. Mutumin da ya fara fitowa ya ce wa Ali baiha ya Abal Hassan shine Sayyidina Umaru. Ya congratulate Imamu Ali gaban Annabi. Sa'annan Sayyidina Abubakar ya fito, shi ma ya congratulate Ali gaban Annabi. Amma da manzon Allah ya mutu, sai suka ƙwace kujeran hannun Imamu Ali. Dalilin abin da yasa ‘'yan Shi'a ke zagi su kenan. Shi yasa in kuka ce ‘'yan Shi'a na zagin sahabbai, ku ƙara wannan storin kuma kai. Waye kashe na Fatima? Waye kashe na Fatima? Waye taka ƙofa, ƙofan ya bugi a wazan na Fatima, ya ƙarya mata a waza, tana da ciki? Da wannan ciwon ta kwanta ta mutu. Ta buɗe bakinta ta ce kan Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ya zo jana'izanta. Cikin dare aka binne na Fatima, ‘'yar annabinku. Amma saboda waɗannan maganganu an ɓoye. In ka fito ka masa, sai na fito da sunan wanda kashe na Fatima. Sai na fito da sunan wanda kashe na Fatima. Don an muku shiru, kai da ka fito kana cewa wa'in Shi'a kafurai ne. Kai waye tabbatar maka kai musulmi ne?
Waye tabbatar maka? Sunan Abubakar, Umaru, Usman ba shi cikin sharaɗin musulunci. Shi yasa in wani na da problem da su, yana da problem da su a matsayinsa na mutum. A matsayinsa na mutum. Shi musulunci Allah ake wa. Annabi ya zo da musulunci, Allah ya aiko shi ya ba mutane. In kana musulunci, Allah kake wa, ba mutum ba. Ka ce wai saboda an taba wani yasa mai shi kafiri ne. Sharaɗin musulunci, ina sunan Abubakar ciki? Sharaɗin musulunci, ina sunan Umaru? Sharaɗin musulunci, ina sunan Usman? Sharaɗin musulunci, ina sunan Hafsa? Sharaɗin musulunci, ina sunan Nana Aisha? Ana ba su girma ne saboda manzon Allah. Jahilan banza, jahilan wofi. Ka ƙara fitowa ka ce wa ƴan Shi'a kafurai ne, sai na maka ruwan adari. Na baka advice. Kamar da ba haka usulubin ka yake ba. Saboda yanzu ƴan Saudiya su fara biyan ka. Ka fara wasu maganganu da na ce maka yunwa na jinka, an fara biyan ka. Ka fara wasu maganganun da ba haka ba. Haka ka fito ka ce wai Iran da Israel, Iran su haɗa kai da Israel. Shekaran jiya da aka bomba Israel, ina kake? Munafuki. Ka duba kanka da kyau. Ka duba kanka da kyau. Wallahi da in zama dan Izala, gara na zama mai bautan turu, ba ma dan Shi'a ba. Ai dan Shi'a shi grade 1 ne. In ana batun musulunci, dan Shi'a grade 1 ne akan dan Izala. Makiyan Annabi, makiyan 'ya'yan Annabi. Salamu alaikum.